Abubuwan da suke sa mata masu shekaru suka fi daɗi akan mata marasa shekaru. Akwai bambanci tsakanin daɗin tsakanin mata masu shekaru da kuma mata marasa shekaru, amma maza da yawa idan da za ku ba su zaɓi, za ka ga sun fi ta'allara akan mata marasa shekaru, masu ƙarancin shekaru yani. So abin da yake faruwa shine, yanzu za mu yi magana akan ta'allaran da maza suke yi akan mata marasa shekaru, thinking that sun fi mata masu shekaru daɗi da kuma jure jima'i da sauransu. So abu na farko shine maza suna tunanin cewa mace mai matsakiyar shekaru ko ƙaramar yarinya haka, mamanta suna nan a tsaye ba su faɗi ba. Abu na biyu, suna ganin cewa a tsuke take, yani al'auranta ya fi tsukewa. Abu na gaba kuma, suna ganin cewa ta fi jure wancan lamari. So abin da yake faruwa shine maza suna misunderstanding ɗin wannan abubuwan, saboda ita wanda mai shekaru ba ka haɗa ta da mara shekaru ba, saboda ita mai shekarun da kuke ganin kamar cewa nonuwanta ko sun sauka ko kuma ba za a same su kamar na mara shekaru ba, ba haka abin yake ba, saboda za ku iya ganin mara shekarun abubuwan nonuwanta sun sauka, ba su da girman da kuke tunani, ko kuma sun saukan da kuke sun sauka fiye da yadda kuke tunani, ko kuma dai irin al'auranta ita ma a buɗe, ku dinga masa rasa me yasa to haka, ko kuma rashin jurewa. Saboda ita mai matsakaicin shekaru, ita jurewanta abin da ta fi za ta iya fin mai shekaru kenan, saboda ita za ta iya jurewa kowane iri za ka iya mata, yanda ka koya mata haka za ta ci gaba da shi, saboda shekarunta, ƙuruciya na damunta, an kuma za ta iya yi lokacin sha'awanta yana nan sosai, za ta fi iya jurewa wannan kowane irin harkacin za ku iya yi da ita, za ta iya jurewa. Bambancin ta kawai da mai shekaru kenan. Ita kuma mai shekaru ba za ka taɓa iya haɗa ta da wanda ba ta da shekaru. Ita mai shekaru, shi wancan lamari a nan mai ƙaramin shekaru, shi ana ƙara girma, ana ƙara daɗi, ana ƙara wayewa, ana ƙara sanin yadda za a gyara gurin. Ita mai shekaru kenan. Mai shekaru tana girma, gurin yana ƙara daɗi, tana ƙara iya ƙwarewa a wannan abubuwan da kuma sanin muhimmancin gurin da kuma iya gyara shi. Bambancin ta da mai mara shekaru kenan. Ita mai shekaru, mara shekaru, ita jaraba kawai za ta nuna mai shekaru, saboda kawai ita dama lokacin ganiyanta ne, ba wai an koya mata abin, so tana ganiyan yin wannan abin. Ita kuma mara shekaru, za ka ga wata mai shekarun amma kuma mamanta yana nan kamar na mara shekarun. Shi ginin halittar mama na yani bambanci halitta ne na jinsiya. Za ku ga cewa abu ne na gado, yanayin yadda ka gada abun da kuma yanayin halitta. So maza da yawa suna tunanin kamar halittar mai ƙaramin shekaru za a iya samun shi ba irin na mai babban mai yawan shekaru ba. Lalab duk wannan ba haka ba ne. Mai yawan shekaru za ka iya samun ta nata maman ya fi na mai ƙaramin shekaru, kuma za ka ganta da tsukewa, kuma daɗinta ya fi na mai ƙaramin shekaru, kuma za ka iya samun ma jurewanta ya fi na mai ƙaramin shekaru, da kuma iya ƙwarewanta da wurin wasanni da kuma sanin yadda za a sarrafa namiji sai mai babban shekaru, da kuma tsaftan gurin sai mai babban shekaru. So ba za ka iya compare ba, amma maza da yawa yanzu da za ka ba su zaɓi, za su iya cewa mai ƙaramin shekaru, ko kuma suna tunanin mai ƙaramin shekaru da yanda ake cewa idan ka auri yarinya kai ma kana zama yaro. Eh, ba yarinta kake zama ba, shirme dai kake ƙara gani. So Allah ya sa mu dace.